ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shirin darasi na 47, yau 14 ga watan Rabi'u Thani, wata na huɗu, bayan shekarar ta 47 bayan ɗaura 1000, yau 6 ga watan 10, watan Oktoba, shekara 2025. Wancan sati a ƙarshen lokaci mun fara karanta hadisai guda biyu, hadisi na 49 da kuma na 50, babin da yake magana akan hukumu qada'i salatil fa'ita li udhrin wa ma hiya salatul wusta. Babin da yake magana akan hukuncin rama sallar da ta wuce mutum da kuma me ake nufi da as-salatul wusta. Yau za mu sake karanta hadisan, sannan mu shiga cikin bayani game da bayanin da muke tattaunawa. Ina ganin masu hirar nan da Allah su haƙuri, masu hirar nan su haƙuri da Allah. Na'am. Malam ya ce al-hadith at-tasi' wal arba'un an Ali, daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yawmul khandaq, ranar khandaq, wanda za mu yi magana akan al-khandaq da Ahzab a yau insha Allah. Mala Allahu quburahum wa buyutahum nara, Allah ya cika kaburburan mushrikai da kuma gidajensu da wuta, kama shagaluna an salatul wusta, kamar da suka shagaltar da mu gabarin sallah ta al-wusta, hatta ghabat ash-shams, har sai da rana ta faɗi. Wa fi lafdhin li Muslim, aw lafazin Muslim, shagaluna an salatul wusta, salatul asr, sun shagaltar da mu game da sallah wacce take al-wusta. Al-wusta bi ma'ana al-fudla, mafi falala, ita ce salatul asr. Thumma sallaha bain al-maghrib wal isha, sannan sallaci wannan sallah tsakanin sallar magriba da sallar isha. A wata ruwayar sallaha bain al-isha'in, ya sallaci sallar la'asar tsakanin magriba da isha, su ne isha'in. Al-hadith al-khamsun wa li Muslim, Muslim ne rawaito na ruwaya banda Imam al-Bukhari, daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara da a gare shi, kala ya ce habasa al-mushrikuna Rasulullah sallam an al-asr, mushrikai sun tsare ma'aiki sallallahu alaihi wasallam gaba da barin ko kuma game da sallar la'asar, bai sallace ta ba, hatta marrat shamsu, har sai da rana ta fara ja, aw isfarrat, ko ta fara yalo. Fa qala sallallahu alaihi wasallam ce shagaluna an salat al-wusta, sun shagaltar da mu gabarin sallah al-wusta, salat al-asr. Sai ya bayyana me ce salat al-wusta, ce salat al-asr, sallar al-asr. Mala Allahu ajwafahum, Allah ya cika cikkunan su, wa quburahum, da kuma kabarburan su, naran da wuta. Au nan au shakka ce, waye wannan shakka shine Abdullahi dan Mas'ud kansa. Au wato asallam ya faɗi ma Allahu ajwafahum wa quburahum, ko kuma ya faɗi hasha Allahu ajwafahum wa quburahum nara. Nan ya shakka akan lafazin mala'a da hasha, wanda za mu yi magana akan insha Allah. Wannan shine bayani game da wannan hadisi da mu karanta. Za mu ci da bayani game da wato fa'ida ta wannan hadisi da kuma abin da za mu iya fitowa da su a ciki ɗaya bayan ɗayan insha Allah. Wannan hadisi da muka ambata, Bukhari da Muslim su suka rawaito, wannan wancan lokaci mun ba da references da babi da kuma littattafai da kuma rakami na wannan hadisai. Yau za mu faɗa tsandam cikin wannan hadisi da bayani game da shi insha Allah. Al-Khandaq, me ake nufi da Al-Khandaq? Al-Khandaqu shine al-ukhdud. Al-ukhdud shine duk ramin da dan adam ba zai iya tsallake shi ba. Kaga ya fi ƙarfin kwata ko kwatami, ya fi ƙarfin kwalbati. Ramin da dan adam in ya ja da baya sai dai ya haƙura, doki ma ba zai tsallake ba. Shine al-khandaq. An sallam shine ba da umarni a haƙa wannan rami, shi da sahabbansa. An sallam shi ma kansa ya musharaka wajen haƙawa, wanda wannan rami aka haƙa shi kewayo Madina, in banda wurin da yake akwai laba. Madina tana da labatan. Labatan wato musanna kenan, tasniya ce ta lava, lava guda ɗaya. A turanci ma lava suke kiransa. Menene lava? Shine inda wuta ta fito da ƙasa ta yi jajawur, in ta bushe sai wajen ya baki kiran. To inda ta malalo ɗin shine lava.
To akwai lava guda biyu, a sharqiyya da garbiyya. Inda ba dan yanzu ma ana ta barbaje su, ana ta gine-gine, amma da kowa ya san nan ne boundaries na Madina. Wato ba dama ka shigo ta wannan ɓangaren, saboda doki ma baya tafiya akai. Mutumin da baya takalmi sai da kafarsa ta farfashe, ba zai tafiya akai ba. To har ya zama kamar security a garin Madina kenan. To inda yake babu wannan lava din, sai aka haƙa wannan additch da ditch, aka haƙa wannan rami, shine gwalalo, ƙatar rami wanda ɗan adam ko dabba ba sa iya tsallakawa. Wannan rami an haƙa shi tare da shawara ta Salman al-Farisi, yake cewa: "Ya Rasulullah, inna kunna bi Faris, idha husirna khandaqna alaina." Mun kasance a ƙasar Farisa, idan aka kewaye mu, aka mana ƙawanya, abokan gaba suka kewaye garinmu, sai mu haƙa rami yadda ba wanda zai iya shigowa, sai dai zo leƙa ya koma. Wani wajen ma su cika ramukan da ruwa, ko su cika shi da kifiyoyi, a sa kifiyoyi a zuba ruwa. In mutum ya faɗa ya ɗauka ruwa ne, zai tsallake sai ya sami kifi a ciki ko masu. Wani wajen ba su sanya kifaye masu cizon mutane, masu cin nama. In mutum ya shiga shiga jahannama shi ma har ila yau. Ko su kewaye wajen da mai wanda ake kunna masa wuta. Idan aka shiga ciki sai su kunna wuta, duk wanda ya shiga ciki ya ƙone. To duk wanda dabaru ne na yaƙi, alharbu khuda'a. Laraba ba san wannan dabarar ba. Da suka zo Madina sai suka yi mamaki da suka ga wannan tsari da aka yi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya rikirkita musu tsarin su, duk plan ɗinsu ya ruguza musu. Wa'inda su kunna wannan wuta ta yaƙi, yaƙin Ahzab, dalilai uku ne suka jawo aka yi wannan yaƙi. Musa ibn Uqba ya faɗa a cikin littafinsa na Maghazi, yake cewa kharaja Huyay ibn Akhtab. Huyay ibn Akhtab ba Yahudi ne a garin Madina, wanda shine sayyidu qaumi, shine shugaban mutanensa a garin Madina. Baci an gama yaƙin Bani Nadir, sai tafi zuwa garin Makka, yuharriduhum ay yuharridu Quraishan an alqital. Yana kwadaitas wa Yahudawa, ko mu ce Quraishawa, lallai su zo garin Madina su yaƙi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ce ai shi ke tare da mu, mun san lagonsa, mun san ta inda za a far masa, ya addabe mu, ya dabe mu, wannan mutumin naku ku zo ku yaƙe shi. Wannan ruwaya ce wanda wato Uqba ya bake ba mu labari, Musa ibn Uqba ke ba mu labarin yadda aka kunna wannan wuta ta yaƙi. Yaƙi ne shi sa a kira shi suna Al-Ahzab. Sannan daga cikin irin wannan matsala har ila yau, Abu Sufyan ya fito shi da Qurayshawa. To da yaƙin Uhud da aka yi, wato ba samu nasara yadda suke so ba. To da farkon yaƙin Uhud, yaƙin ya kasu zuwa kashi biyu. Farkon yaƙi wanda suka nasara, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi nasara shi da sahabbansa. Amma da aka raraka su, sannan aka karya dokar ma'aikin sallam, sai kuma yaƙin ya juye. Ya zama ya samu musulmi, an kashe musulmi wajen guda 70, har da bafa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To duk da haka dai Qurayshawan nan ba su more ba, kafir Makka ba su more yadda suke so ba. Sun so a ce ba wanda aka kashe musu su ne su kashe. To shi za suka so su dawo. A wata ruwayar ma har sun tsaya a Zulhulaifa, shine Abiyar Ali, wajen miƙatin mutanen Madina, suna shin sake dawowa yudun al-karrata il Madina. To an sallam da aka bashi labari sai ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fadin sa hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai Allah ya saka tsoro a cikin zukatan kafiran nan, suka juya ba su tsaya ba. Kinana ibn Rabi'a shi ma ya fito yana kwadaitarwa mutanensa lallai a zo a yaƙi. Ya je garin Ghatfan yana samun su su fito su yaƙi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Har yi musu alƙawari idan dai suka taimaka aka yaƙi ma'aiki sallam, zai ba su rabin dukiyar Khaibar. Khaibar gari ne mai tafi kilomita 100 da 'yan kai daga Madina. Gari ne mai albarka, akwai spring water, akwai uyun. Uyun shine idaniyar ruwa, sai ka kawai ruwa ya bulbulo. To akwai bishiyoyin dabino, kuma dabinin mai kyau, mai daɗi, mai tsada. Albarka ce a garin Khaibar. To Yahuda suke sa mutane ne masu dabara da hangen nesa, ba sa zama guri mai talauci, ba sa zama guri mai yunwa. Ya suka zo Madina akwai bishiyoyin dabino, suka zo Khaibar suka zauna, suna jiran annabin ƙarshen zamani, sun ɗauka daga cikin su yake. Ashe daga cikin Laraba yake, ɓangaren Annabi Isma'il, daga ba da ɓangaren Annabi Ishaq ba. Almuhim sai Uyayna ibn Hisn ibn Hudhaifa ibn Badr al-Fazari ya ɗauki wannan aniya cewa zai yaƙi Annabi sallam dan a bashi rabin alkhairin da yake fitowa da garin wato Khaibar. Suka rubuta wasiƙu zuwa mutanensu da masu bin ra'ayinsu don su da fifi su zo wannan yaƙi. Daga cikin Bani Sa'ad Sai Talha ibn Khuwailid shi ma ya shiga cikin wannan wato zango na mutane, wal iyaz billah. Sannan abu na uku wanda ya taimaka aka yi wannan yaƙi mai ɗimbin yawa, wanda za mu zo mu ji adadin Ahzab ɗin. Abu Sufyan shi ma kansa ibn Harb ya fito daga garin Makka, sai da ya zo wani guri ɗakin suna Marr Dhahran, a nan ya zauna ya yi sansani. Faja'ahum man ajabahum min Bani Sulaim madadan lahu, sai kasance daga Banu Sulaim adadi da dama suka fito da ayarinsu da sojojinsu, suka cincirin da saki ma'aiki sallam, sai adadin yayi yawa. To wa'annan jama'u gabaki ɗaya, da Banu Sulaim da Qurayshawa da Yahudawa, Allah ya kira su al-ahzab. Yahsabuna al-ahzaba lam yathabu wa in ya'ti al-ahzabu yawaddu annahum baduna fil a'rab yas'aluna an anba'i. Ahzab jam'u hizb, hizb ƙungiya ɗaya. To Ahzab da yawa ne, da Yahudawa da Larabawa da hulafa. Menene hulafa? Shine wato ally ko allies, mutanen da kuke neman taimakon su. Kamar alal misali a ce wannan kabila ce ba ta da ƙarfi, sai ta samu wata kabila mai ƙarfi da Allah ke taimaka mu, duk lokacin da aka yi mun farmaki za ki rama mu, duk lokacin da aka zage ni za ki rama mu, ke ma an taɓa ki za mu taimaka. Wannan abu ne mai kyau, ana yi a zamanin jahiliya. To Turawa suna da su, Turawa sun yi wannan tsarin. Yanzu su Turawa nan Turai gabaki ɗaya, wannan NATO ɗin nasu, duk wanda ya taɓa ɗaya daga cikinsu ya taɓa su. Me ya kawo rikicin Rasha da Ukraine? Duk magana ce ai. Suna so su jawo Ukraine ta shiga cikinsu, da kuma Rasha ta fara yaƙin sai suka shigo za su taimaka mata. To inda Putin zai kuskure ya kai hari wata ƙasa ta NATO ɗin gabaki ɗaya, ko Faransa ko Germany ko Ingila, to tabbas za su haɗu gabaki ɗaya su yaƙe shi. To tuntuni ake irin wannan, amma nan Laraba ya fi shahara. To mu ba ma buƙatar yaƙi, Allah kar ka mana yaƙi da musifar yaƙi, saboda ba abu ne mai alkhairi ba. Yaƙi mai alkhairi shine yaƙin da ke lillahi kalimatillah, dan ɗaukar ma Allah, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Sai yaƙin da za a yi in ba irin wannan ba ne ba shi da amfani. Sai da kuma yaƙin da yake wanda yake dan a taushe azzalimi, mutum ne ya zalunci ya banna, dan a kwato hakkin jama'a daga gare shi, to wannan babu laifi idan aka yi wannan yaƙi. Adaduhum, adadin wayannan mayaka al-ahzab, Ibn Ishaq ya kawo a cikin sirarsa bi asani da isnadansa cewa adadin kafirai su 10,000, 10,000. Haka 10,000 ai ba wasa ba, su zo Madina gaba ki ɗaya. Sannan ya ce musulmi ko adadin su 3,000. Haka an rubanya musulmi har gida uku, kamar da aka yi yaƙin Badar. Su kafirai 1,900 zuwa 1,000, musulmi kuma 300 da yan kai. To duk wannan yana nuna mana cewa yaƙi ba ƙarfi ba ne, ba adadi ba ne, almuhim imani ne. Su kuma in ba musulmi ba ne sai ƙarfinsu ya ba su nasara. Akwai the 300s da aka yi wani zamani, kamar tatsuniya kamar gaske, na Girkawa, wanda Fasha ta yaƙe su, su 300 ne. Sun yaƙi, sun bajinta, sun karkashe, amma an kashe su. Amma na musulunci sai ga Allah ya ba musulunci sa'a. Yaƙin Badar an ba musulunci sa'a. Irin wani yaƙi an ba musulunci sa'a saboda imani. Walakin na bil iman aktharu quwwa. Sai da mu da imani mun fi ƙarfi. Sai ga duk dabara mai dabara. Saboda mu shi musulmi baya takala fada, baya takala yaƙi, baya ce na fito kuma ku fito, a'a. Sai da a ce masa an fito, ya ga za a karshi sai kare kansa. Saboda musulunci ya baka dama kar ka yaƙi har sai an samu takafu. Me takafu? Shine equity, ai balance. Su 50 mu 50. Suna da makamai, muna da makamai. Amma kawai musulmi ya tada yaƙi bai da makami, wannan wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Ba kyau mutum ya jefa kansa cikin halaka. Saboda haka ya zo a wata ruwayar cewa mushrikai su 4,000 ne, musulmi kuma 1,000. To me sai aka samu wannan sabanin? Sabani ne na waɗanda suka rawaito ruwayar. Amma ruwayar Ibn Ishaq cewa su 10,000 ne ya fi zama gaskiya. To da hadda Yahudawa, ya ƙirga hadda Yahudawa wanda suke bakin Madina. So idan muka kwatanta nan shine garin Madina. Nan gaba na garin Madina. Nan wajen akwai wannan lava ɗin, garbiya, nan lava sharqiyya a nan. To nan wajen filaye ne, sai duwar watsu da filaye. Akwai Jabal Asela a nan. Jabal Asela shine sallam inda ya zo na yi sansaninsa.
Ya sanya dutsen a bayansa. To nan bayan Madina Yahudawa ne a ciki. Kafirai sai suka taho daga Makka daga nan ɓangaren. Su suna tudu, an sallam yana kwari. Yasa Allah ke ba da misali irja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum. Min fawqikum su ne kafiran Makka. Asfala minkum su ne Yahudawan da suke bayan garin Madina da kuma munafikan da suke cin garin Madina. Yasa sahabbai suka tsorata, ba su saba samun girgidi ba da tsoro na yaƙi irin wannan. Yasa Allah ya ba da misali wa zaqatil absar balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa. Zaqatil absar, idanu a kwarin su suka zazzame. Ka san usulubi ne wannan, ka san ido ya kauce ba gani. Amma saboda tsabar tsoron idan kamar zai fito. Yayi kurukuru. Wa balagatil qulubul hanajir. Zukata suna kiraza amma suka zo ina wajen manumfasa su ma kamar za su fita. Saboda ɗanin buga bam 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 tsoro, mutum ya ga tsoro. Kamar mutum na tafiya kawai irin karen nan police dog ya yi gabansa. Ko karnuka biyu Allah kiyaye, gaba ɗaya gaba ɗaya ba. Da ma ɗaya ne da sauƙi amma biyu ne Allah kiyaye. Ko mutum abin da yake jin tsoro ya zo masa. Allah kiyaye. Wa tadhunnuna billahi dhununa, wasu daga cikin suka fara mummunan zato game da Allah. To shikenan Allah zai bari a kashe mu. Shikenan musulunci ya ƙare. Shikenan yau za mu yi shahada a Makka. Wani kuma sai ya dinga zato mara kyau. Ai dama ina ganin addinin ba gaskiya ba ne ba. Gashi ma an bari za a kama su, za a kashe su. To akwai zato na mu'minai, akwai zato na munafikai. Saboda haka idan muka duba za mu ga wato wannan adadi saɓanin ruwat ne, wanda mutum abin da ya gani shi zai faɗa. Saboda da suka zo wajen sansanin, wajen ramin da aka haƙa, sai suka barbaza sojojin, suka bi layin layin haƙa. Duk inda rami yake akwai mutanensu. Amma inda asalin yake sai suka yi cincirun da suka fi yawa a nan, saboda so suke suka kashe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kaga no way out. Kwana nawa aka yi ana wannan yaƙi? Musa ibn Uqba ya ambata anna muddat hisar kanat 20 yawm. Cewa kwanaki 20 aka yi ana wannan hisar. Me hisar? Wato shine siege, ai sieging ɗin mutane. Me ai sieging ɗin mutane? Shine mutane a mai da su kaman suna kurkuku. Ba hanyar fita, ba hanyar madad, ba hanyar samun taimako, ba hanyar samun ruwa, abinci ba zai shigo ba, mataimakon ku ba su shigo ba saboda an tare. To da haka ake wa garuruwa da birane idan ana so su karkata ko su miƙa wuya a kama su ko kuma su bi ra'ayin mutane. A dole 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 sai da saboda an toshe hanyar da ake far musu. To wasu sai su yi rami, sun san za a yi musu far musu, sai su haƙa rami tun da ƙarƙashin garin, ya mulamulan tafiya mai nisa can, yadda ku kuna saman wajen su kuma suna bi ta ƙarƙashin ku, ku sani ba. To ana irin wannan dabarar game da yaƙi. Yaƙin Ahzab ba a yi yaƙi ba. Yaƙin da za a ce an haɗu jama'un musulmi da jama'un Ahzab an kashe juna ba a yi ba. Sai dai munawashat ne, wato na rimaya, na jifa, a jefo kifiya, a jefo mashi, a jefo duwar watsu, abin da aka yi sai kalmomi kuma ana kallon kallo kaman faɗan zakaru, zakaran da suke jin tsoro. Amma to amma sahabbai ba haka ba ne, su su riƙe Allah, su riƙe imani, su kuma nan su riƙe duniya da shaɗan. Me yasa Quraysha suka tafi? Su 10,000 suka bar wajen. Ya aka yi Allah ya maganin su? Akwai dalilai da aka bayar, daga ciki za mu ambaci kaɗan daga ciki. Abu na farko, ɗaya daga cikin sabon ma'aikin sallallahu alaihi wasallam shine Nu'aym ibn Mas'ud al-Ashja'i, alqa bainahum fitna. Sallam ya ce wane ne zai samu aljanna? Wane yake so ya zauna tare da ni aljanna? Ya je cikin kafiran nan an yi dassa, ya saka musu tsoro, ya haɗa rikici tsakaninsu. Kowa ya shiru sai wannan bawan Allah. A wutar sallam shi ya kira shi, ya ce ka je ka musu kaza, Allah zai kare ka, tare da kai akwai mala'ika Jibril. Ya shiga cikin su, ya rufe fuskarsa, ya sa litham, ya rufe hancinsa da amawali yadda ba ka gane kowa ba. Shi ma ya motsa kamar ɗan cikin su. Da an zo aka ce to muna gani, suke cewa kamar annabi zai turo musu uyun, wato spy mai samun labarai. Je kowa ya san wane ne a damansa. Yace ni ne wane, kai kuma wane ne kai? Sai gaggawa tun ga a tambaye shi, ya riga ya tambaye ɗayan. Sai kowa ya yarda cewa ba wani spy a ciki. To wannan hikima ce. Isa Allah ya ce wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaydihim lam yanalu khaira. Allah ya mayar da, wato ya mai da martani, ya ruguza makirci na kafirai da fushinsu da suka yi, lam yanalu khaira, ba samu alkhairin da suke so ba.
Abu na biyu, thumma arsalallahu alaihim ar-rih fatafarraqu, sai Allah ya koma musu da iska. Yasa Allah ke ba da labari a cikin Alqur'ani, fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Sai muka aiko musu da rih, iska wacce take cire, ita kakkabe wato tantunan nasu. Sun kafa tantuna da ƙarfi, amma sai iska ta wuce su, ta cire mutum rauni, ta ɗaga riga wani, wani zani gare shi, ta cire zanin da mayafin, ta hargitsa musu dawakansu, dawakai suka baje, aka tafi neman dawakai, komai ya hargitse. Guguwa ce Allah kawo ta, ta dinga wasariri da su. Isa Allah ce rihan, fa arsalna alaihim rihan wa junudan, da kuma sojojin da lam taruha, ba ku gansu ba, wato mala'iku kenan. Suka sanya musu tsoro da firgici, suka ji kamar ana ihu a bayanka, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa za su kashe ka, suka tsorata, sai firgici, suka ɗebi kaya sai gudu. Lokaci da Allah ya tarwatsa su. Abu na uku, wa kafa Allahu al-mu'min al-qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah shine yayi yaƙin gaba ki ɗaya ma. Sawa'un wannan bawan Allah Nu'aym ibn Mas'ud ya je ko bai je ba, Allah shine kafa Allahu al-mu'min al-qital, Allah ya ishi wato wannan yaki ya gama da kafirai gaba ki ɗaya ta hanyar tsorata su. Ikhtalafa al-mu'arrikhuna fi ayyi sanatin kanat. An samu saɓani a shekara aka yaƙin Ahzab. An samu saɓani a shekara ta huɗu ko shekara ta biyar. Musa ibn Uqba ya ce shekara ta huɗu bayan hijar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, haka ya faɗa a cikin magazinsa. Imam Malik ya bi wannan ra'ayi, kamar da Imam Ahmad ya rawaito daga Musa ibn Dawud daga wannan ruwaya. Kauli na biyu shine abin da Ibn Ishaq ya faɗa, tunda Ibn Ishaq hujja ne a wajen sira da magazi, yake cewa wannan yaƙi Ahzab ya kasance a watan Shawwal a shekara ta biyar. Musa ibn Uqba ce shekara ta huɗu ta hijira, shi Ibn Ishaq ya ce me shekara ta biyar. Kun ga akwai bambancin shekara ɗaya. Imam al-Bukhari ya karkata zuwa ga ra'ayin Musa ibn Uqba. Imam al-Bukhari ya karkata zuwa gare shi. Amma maganar Ibn Ishaq wasu jama'u suna gani kamar akwai gaskiya a ciki. Kamar jumhur ma suna ganin irin wannan. Daga cikin sun kafa hujja da maganar Abdullahi dan Umar. Yace lokacin da aka yaƙin Uhud, lokacin da aka yaƙin Uhud an duba shekarunsa 14. Wannan idan mun ɗauki ra'ayin maganar Musa ibn Uqba kenan. Shekarunsa 14, aka ce bai kai 15 ba, ba zai yaƙin ba. Yace da aka zo yaƙin Ahzab an ba shi dama, sau shekarun sun kai 15. Sai suka ce ashe tsakanin shekarar yaƙin Uhud da yaƙin Ahzab shekara ɗaya ce. Kuma yaushe aka yi yaƙin Uhud? Shekara ta uku. To Ahzab shekara ta nawa kenan? Ta huɗu. To masu ra'ayin Musa ibn Uqba kenan da Imam Bukhari abin da suka ɗauka kenan. Amma jumhurin malamai suka ce sun ɗauki ra'ayin malaman sira da tarihi, lokacin da suka tashi sanya shekaru na hijira sallam, suka ce farkon shekarar hijira ta fara daga yaushe? Al-Muharram take farawa. Suna ta farko kenan. A wace shekara aka yi yaƙin Badar? A shekara ta biyu. A shekara aka yi yaƙin Uhud? Suka ce a shekara ta uku. Suka ce kuma an yaƙin Khandaku, yaƙin Ahzab a shekara ta biyar. Wannan malaman sai sun fi haɗuwa a bisa wannan batu, kuma hujja ce a bisa wannan. Daga cikin kalmomin da muke bayani akai shine al-wusta, lafazin al-wusta. Shine salat al-wusta. Al-wusta me ake nufi da shi? Kalma ce wacce take mu'annatha ta mace, ta awsat. Awsat namiji, kuma wusta na mace. Idan zaka siffanta maza sai ka kawo awsat, in zaka siffanta mata sai ka ce wusta. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Saboda umma tana da takuri, ta mace ce, ummatan wasata, ba ka ce ummatan awsat ba. Sai dai rijalan wusata, rijalan wusata. Wannan shine zaka iya faɗa a cikin Larabci. Wannan shine game da wato ba da haske game da wannan yaƙi na Ahzab, kamar da hadisin ya zo, hadisin Sayyidina Ali a sallam yake cewa shagaluna, sun shagaltar da mu game da salatul wusta. Allah ya cika kirazansu da kaburburansu da wuta. To shagaluna, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan a yaƙin Ahzab. To da yaƙi ne kana ganin abokin gabanka da kifiya da mashi, in ka juya kana ji kana juyawa kifiya ta zo maka ko dutse, kaga ba da maka matsa. To yaƙi ne na firgici, na tada hankali, sannan kuma ga iyali a baya za su iya kewayawa su haɗa baki da Yahuda, duk komai da Asallam a take a nan aka bashi labarin Yahuda sun kare alƙawari. Asallam da ya zo Madina, daga cikin abin da ya bacin gina masallaci da mu'akha bainal muhajirin wal ansar, ya hada brotherhood, yan uwantaka tsakanin mutanen Madina da mutanen Makka.
Sai rubuta mu'ahada, alƙawari da mutanen Yahudawa. Kamar ya san za a yi haka. To ka zo unguwa akwai maƙiyanka, kai ka zauna ka miƙe kafa, haɗari ne. Ka zauna unguwa akwai kidnappers, sai ku yi alƙawari da su kada a ɗauki ɗanka. Allah kiyaye. Sai a yi sulhu. Akwai ɓarawo, akwai ɓarawo mai sace takalmi, akwai ɓarayin waya, sai ka dinga ɗan ba su kuɗin goro, tunda ba za a kama su ba, ba san me yi ba. Duk wanda kake zargi da mummunan abu, a dinga salaman salama, zaman lafiya, hikimar zama ce. A sallam sai aka wannan mu'ahada: idan an taɓa ku an taɓa mu, idan an taɓa mu an taɓa ku. To ana zuwa wannan cincirin dan mutane su 10,000, sai yahudan duk suka kakkare alƙawari. Ya sallam ana gama yaƙin ya ce la yusallanna ahadukum al-asr illa fi Bani Qurayza. Sune farko ne suka fara fitowa, suka nuna lalle za su taimaka aikin ma'aiki sallam. Ana gama Ahzab can aka tafi. Dan ma aka yi musu hisar, aka musu kawanya, har Allah ma'aiki ya baya sa. Daga baya kuma bayan shekara aka tafi yaƙin Khaibar. To da Yahudawancin ma sun taimaka wajen wannan fitina. To ala kulli hal, in za mu shiga bayani game da amma yustanbatu min alhadith, abin da za mu ɗauka daga cikin hadisi, akwai masail da yawa. Za mu ɗauki mata yassara wanda ya sauƙi wai sawwaka, wanda bai isa ba kuma idan lokaci ya kare ma ɗauka sati mai zuwa insha Allah. Abu na farko abin da hadisin yake nuna mana, at-tasrihu bi anna as-salatu al-wusta hiya salatu al-asr. Wannan hadisi ya bayyana a fili cewa salatul wusta wacce zo a cikin Alqur'ani, wacce an samu saɓani a ciki, wanda za mu kawo saɓani, akwai saɓani guda 19 wanda Imam Dimyati ya kawo, Hafiz ibn Hajar ya kawo, sabanin malamai har guda 20, kun ko ne da hujjarsa, wanda inda lokaci za mu kawo, in babu lokaci za mu kawo sati mai zuwa kuma a rajjaha wanda yake mafi inganci insha Allah. To salatul wusta, wannan hadisi ya ce me? Salatul asr, sallah ce ta asr. Fa'ida ta biyu, la'alla hadha at-ta'khir kana qabla shuru' salatul khawf. Aw sallam me yasa ya jinkiri bai sallar asar ba a filin yaƙi? Akwai dalilai da dama. Rashin nutsuwa, ga abokin gaba kuna kallon sa. Suka ce to tayi an sallam yayi jinkiri bai sallar asar ba har sai da duhu ya zo, lokacin da ba a kallon ku, lokacin ba fitila, za ku yi sallah ba a gan ku ba. Kuma duk mayaƙan da sun haɗu cewa idan rana ta faɗi sai a bar yaƙi, duk zalunci sai a bar yaƙi. Da safe kuma a haɗu a ci abinci, a sake dawa a kashe juna, shikenan. In rana ta faɗi a sake koma a yi bacci a huta. Daddare me ake? Ana ɗaukan wanda suka aka kakkashe, a binne wanda za a binne, ko ya ɗauki nasa. Lokacin za ga wanda ya kashe ɗan uwanka ba ka kashe shi ba saboda ɗaukan gawawwaki ake. Amma gobe a fili sai ku san da za ku. Allah raba mu da yaƙi. Saboda haka me yasa an sallame jinkirta sallar la'asar? Wasu malamai suka ce saboda ba a farlanta sallar yaƙi ba, salatul khawf ko sallar tsoro. Sallar tsoro ana yin ta a gida. Allah kiyaye, Allah karɓa mu da tsoro. Kamar a ce unguwa kura ta shigo ko zaki. Kamar kwanaki ma nake jin an ce ko zaki ne na gidan zu ya fita ne, ko kada ne aka ce ya fita ya shiga unguwanni. Kaga wannan sai a salatul khawf ai. Ko kura ta fito, ko a rufe gidan sai sallah a gida. To kuma akwai sallar khawf da ake ta yaƙi, wanda shari'a ta nuna yadda za a yi. To shari'a ta nuna ya ce farjalan aw rukbana, in ma ku sallah a tsaye a kafafun ku ko kuma akan dabba, ba sai ka sauka ba. Za ka yi sallah ta tsoro akan dokinka, ana kallon alƙibla, ka yi ruku'u haka, in za ka sujuda ka sake ima, ka yunƙura fiye da haka, ka ɗago na wanda ba zai sa abokan gaba su gane me yake faruwa ba, sai su ɗauka kuna ɗan exercise ne kaɗan, tunda akwai ɗan nisa kaɗan. Fa'ida ta uku, hurmatu ta'khir as-salati an waqtiha hal al-qudrati wala udhr. In babu uzuri bai halatta a jinkirta sallah ba. A karatunmu da ya gabata sati 2 mun karanta cewa lokacin sallar isha ba shine ƙarfe 7 ba ko ƙarfe 8, shine lokacin da dare ya raba, lokacin atama, lokacin da masu raƙuma sun dawo sun sauke kayayyakinsu, ba su dawo sai wajen dare ya kusan rabawa, ko da sun tafi suna nisan kiwo, to su dawo a makare, sannan sun raƙuma sun zauna a mazauninsu. Za ga wajen ƙarfe 9:30, 10 zuwa 11 lokacin sallar isha kenan, lokacin mutum ya fara jin bacci, ya fara hamma, lokacin da ake so a yi sallar isha. To bai halatta ba a jinkirta sallah in banda sallar isha, ko ta sallah ita a lokacin ta, sai inda uzuri. Inda uzuri babu laifi a jinkirta sallah saboda akwai uzuri. Kamar a sallah mai jinkirta sallar la'asar, kusan mantar da shi aka yi, kusan kuma ya san da ita sallallahu alaihi wasallam, amma saboda uzurin yaƙi da zarura bai kamata a tafi a yi sallah ba gaba ki da za su iya farwa sahabban mai sallah. A wata ruwayar akwai wanda suka tsallako da dawakansu, amma sahabbai suka kashe su.
Akwai ɗan rigimar da ya ce sai ya haura, ya shiga da dokinsa ya haura kuma aka kashe shi. To sauran suka ga cewa in ka haura ma za a kashe ka, me ya dace kai? Kar ka haura, saboda rami ne a wajen. Fa'ida ta huɗu, wujuba ada'il fa'ita halat tadhakkur. Lallai mutum idan ana bin sa sallah, lallai ya sallaci sallar nan, wajibi ne ya sallaci ta lokacin da ya tuno. Ko wace sallah ce. Malamai suka ce har sallar da ka saba ta nafila, ka san ɗora kanka kana sallah ta nafila ko da yaushe, kamar sallar walha, kamar qiyamul laili, kamar shafa'i, kamar wuturi, kamar kuma rak'atayil fajr alga misali, ka manta, to lalle lokacin da ka tuno kai. Au bur'in min al marad, aw al bur'u min al marad, ko mutum ya samu lafiya daga rashin lafiya. Mutum bai da lafiya, baya iya sallah, hankalinsa baya nan, ya gushi. Malamai suka ce ko cikin najasa yake, bauli na ta zuba ko da yaushe, zai iya sallah. Ya ga ce a masa alwala. Ko ga'iɗi ne yake fitowa baya tsayawa, a ce mutum na da matsalar ga'iɗi baya tsayawa. To yanzu zamani ya zo, me ake sa masa? Baban famfas ake sa masa, sai a rufe wajen, ko a sa masa napkin, a ɗan sa masa ɗan abin nan a rufe. To haka zai iya sallarsa. To in ya kasance a da ko babu yadda za a rufe wajen, zigzanin da ya kwanta tufafinsa duk abin ne, zai iya sallar shi. To da larura ce. Zai ce ad-darurat tubihu al-mahdhurat, wato lalura tana halatta abin da yake mahdhur ne shar'an, shari'a ta hana. Shari'a ta hana mutum ya sallah a waje mai najasa, amma lalura ta kawo zaka iya yi. Alga misali a ce wajen duboli ne ko gaidi ne, ko kan mutum ya gan shi a cikin masai ba inda zai fita. Allah kiyaye, Allah kar ka jarabe mu da irin wannan. Ko mutumin da ake jefa shi irin kurkukun nan, kurkuku na 'yan sanda mafi yawa za ga ko kurkukun gadirum da sai ka ga duk kashi ne a wajen, ko fitsarin mutane, mutum ko an tura ya ciki, sai ya sallasa, zai taɓa ƙasa ya alwala, babu ƙasa, ƙasan duboli ne, ba sai alwala ba, kawai ya sallasa. In bango ɗin is clean, katangar is clean, zai taɓa bangon ya taimama, shikenan. Wato ko ne yayin da kake ciki za ka yi sallah. In alwala za ta yi, a yi alwala, in ba zai ba, a yi taimama. Kai ko da wajen ba ƙasa bace, ba siminti ba ne, mun karanta wannan, ko da wajen roba ce, ƙasar roba ba ƙasa bace, mutum zai taɓa ya yi taimama lokacin da babu ƙasa. Ko a iska yake, mutum kawai ya farfaɗo yana cikin jirgi sai gan shi a cikin lema, shi bai yi ƙasa ba, shi bai yi sama ba, kuma lokacin sallah yayi, yana jin kiran sallar mutane a ƙasa, shi na sama, Allah kiyaye, sai taimama. Da me zai? Da iskar da ya samu, da ɗora hannunsa kaman ƙasa ce amma a sama, ya taimaka kuma ya sallasa a sama. A lokacin da ya kasa gane ina ne alƙibla, kawai inda hankalin sai tabbatar nan alƙibla sai ya sallasa. Allah ya gani, lalura ce. Aw istayqadha min an-nawmi aw dhahab al-mani, ko mutum ya tashi daga bacci, ya tashi daga bacci ashe akwai sallar da ake bansa, sai sallace ta. Ko zahaba mani, abin da ya hana kai sallar ya tafi ya gushe, sai ka sallaka. Tsoro ne, fargaba ne, rashin nutsuwa ne, rashin lafiya, to sai mutum ya sallarsa. Fa'ida ta biyar, jawazu ta'khir salati an waqtiha. To ya halatta wato a jinkirta sallah gabar lokacinta li adam tamakkun min ada'iha, idan mutum ya kasance ba zai iya gabatar da sallah ba. Sharadin ya kasance ba za ka iya gabatar da sallah a lokacin ba, to za ka iya jinkirtawa. Za ka iya jinkirtawa. Abu na shida, mashrutu salatu salah allati ta'akhkharat an waqtiha li'udhri jama'a. Ya halatta mutum wato ya sallaci sallar da ya jinkirta ta bai yi ta ba saboda uzurin babu jama'a. Alga misali, mutum da ya sallar isha sai zo masallaci sai ga ba kowa, ya ga dama sai jinkirta, sai ya bar jama'a sun zo ya sallar jama'a, babu laifi, samu lada 25 ko lada 27. Haka inda kuɗi za a yi zo masallaci aka ce wani in kai sallah yanzu ₦1 za a baka, amma in ka jira jama'a suka zo a baka ₦25 ko 27, wanne zai yi? Haka da yawa za su jira. To ladan Allah ya fi, ya fi. To wannan mutum ya wannan babu laifi shi ma. Abu na bakwai, fihi dalilun ala riwayat alhadith bil ma'ana. Ya halatta a rawaito hadisi da ma'ana. Wa inna Ibn Mas'ud radiyallahu anhu taraddada fi qawli. Saboda wannan riwayar ta Abdullahi dan Mas'ud yayi taraddudi, yayi shakka, ya kai komo, yake cewa mala Allahu aw hasha Allahu. Mala Allahu, Allah ya cika. Hasha Allahu, Allah ya toshe ya cika. Duk kalma ɗaya ce, amma kuma kowace daban-daban, amma ma'anarsa ɗaya.
Walam yaktasir ala ahad al-lafdaini ma ittihadihima fil ma'na wal makhraj. Yana cewa ma'ana guda biyu lafazi ne daban-daban, amma ko ma'anarsu da kuma manufarsu da iri ɗaya ce. To Abdullahi dan Mas'ud dan riwaya da ya kawo me da ma'ana ya kawo. Abu na takwas, shiddatu taharri sahaba. Sahabbai suna da tsananin taharri, wato kirdado da ƙoƙarin bibiyar kawo yadda sallam ya faɗa su faɗe shi. Kisa Abdullahi dan Mas'ud a nan ya maimaita kalma, ya ce mala Allahu au hasha Allah, wato ya manta kalmar sallam ya faɗa. To tunda akwai mala'a da hasha duk ma'anarsa ɗaya, sai kawo su gaba ki. Idan kasance ɗaya kuskure ne, ɗaya kuma kasance ya dace da maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shine ƙoƙarin su lallai su kawo lafazin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma ko za mu fahimta cewa ya halatta kawo ruwaya da ma'ana, zai ce wasu sahabbai da kuma wasu tabi'a suna ganin bai dace ba. Kan Muhammad bin Sirin shi ya hana ma ruwaya da ma'ana. Ruwaya da ma'ana baka haddace baka bashi, saboda mutum zai sa larabcinsa, ko da an buɗe ƙofar sa ruwaya da ma'ana da a rubuta hadisin ma'aiki sallallahu. Saboda hadisin ma'aiki sallam cikakke ingantacce aka shiga garaba dauni, larabcin zaka ji concrete, comprehensive, haɗaɗɗe, complex, mai wahala haɗawa, wanda lafazin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To inda a ce an ba da dama kowa ya haddace ya faɗi ra'ayinsa, da sun an yi twisting ɗin wannan darajar da wannan mu'jiza ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abu na tara, jawazu du'a alal mushrikina bi hadha du'a. Ya halatta ayiwa wato mushrikai irin wannan addu'ar. Addu'a bakarara, addu'a mara kyau, saboda su ma sun muku hali mara kyau. Kace mala Allahu ajwafahum nara. Allah ya cika cikunan kafirai da wuta. Ya halatta. Ya halatta. To amma ba koyo da yaushe ba. Kafiran kala kala ne. Au kafiran da ake so su ba gaskiya, su ga addinin musulunci, su imani. Akwai kafiran da kuma suna ce muku lakum dinukum waliyadi. Ba sa tare hanyar masallaci, ba sa uzura muku, ba sa yaƙakku ta kowace hanya, ba sa cutar ku, kawai dai su dai ba su ga addinin ku ba. Amma dai ba sa cutar ku, ba sa ƙyamar ku. Suna ganin ku suna farin ciki. Akwai wani abokin gaban kuma kafirin ya ganka bakin ciki yake ji kamar ya je ya kashe ka, ya harare ka, daga ya ganka sai ya haɗa rai. Duk hanyar da zaka yi na tabbatar da addini sai ya hana ka. To wannan ya halatta masa wannan addu'a. Mara Allahu ajwafahum wa hasha Allahu ajwafahum wa quburahum nar. Allah ya cika cikunan su da wuta a duniya, kuma ya cika kabarburan su da wuta in sun mutu a kabari. Ya halatta musu wannan addu'a. Wa bi kulli du'a'in fihi al'azab wan niqma alaihim. Da kuma kowace addu'a ba wannan ba, wacce take akwai azaba, akwai niqima, akwai punishment, akwai uquba daga wajen Allah, ya halatta abokin gabanka wanda yake yaƙin ka, yake hana ka faɗin la ilaha illallah sallam, to ka masa wannan addu'a. To wannan addu'ar da aka yi a cikin kafirin da aka musu addu'ar, akwai wanda suka musulunta. Shin addu'ar ta shafe su? Ko addu'a ba ta shafe su ba? Malamai suka ce wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya wuta masa zai karɓi imani, wannan addu'a ba ta same shi ba, ta shafe shi ba, ba ta taɓa shi ba. Amma waɗanda ba za su imani ba, za su mutu a kafirci, sai Allah cika cikinsu da wuta da zogi. Daga cikin irin wannan zogin wani suka ce kaman wato alsa, irin wannan ciwon kaji cikin kana zafi, ko kuma rashin cikin ya hargitse, da ka ci abinci ya hargitse, ba nutsuwa, ciki babu daɗi. Sannan wani suka ce ajwafa bi ma'ana gidajensu, in sun koma gidajensu. Akwai ruwa wa buyutahum, da gidajensu da wuta. Mutum ya kasa zama a cikin gida, in ya zauna bargaba, tsoro, babu daɗi, da kabarbinsa in sun mutu ya zama azaba. Daman kabari akwai azaba. To suka ce wanda tunda akwai Abu Sufyan a ciki da irinsa da dama, wani suka musulunci, wani suka ce a'a, Allah ya amsa addu'ar manyan sallam a kansu kafin su musulunta. Suna kafiran nan sun ji wannan zafin na ciki, sun ji wannan tsoron da firgici, rashin jin daɗi, amma da suka imani shikenan Allah ɗauke musu wannan wato azaba da kuma fargaba. Abu na goma, wannan hadisi ya nuna wace ya halatta mutum ya azaba ga zalimin mutum wanda ya zalunce ka, bi ayyi nau'in min adh-dhulm, da kowane zalunci ya maka, ka masa azaba, ka masa addu'a da wannan addu'a mai tsanani. Amma malamai sai suka rarraba zaluncin kala kala. Akwai zalunci wanda zai maka zalunci, kafiri zai maka zalunci, wannan shi kuma ba kai kadai ya tsana ba, har da addinin ka.
Sannan akwai wanda ko zai maka zalunci, musulmi ne dan uwanka. To malamai suka ce to wanda kake so ya gane gaskiya, ba za ka masa addu'a irin wannan bakarara ba. Mutumin da amfaninsa in yi musulunta zai taimaka wa addinin Allah, bai kamata ka masa addu'a bakarara ba. Mutumin da kuma ake gani za a yi sulhu tare da shi, kamar mutum kawai da ya ɗauke maka waya, ka ɗauko mala Allahu quburahum wa ajwafahum naran. Waya ce, ita ce waya. Ko wala akram Allah. Ko mutum ya sace maka takalmi, hashallahu ajwafahum naran, to da ya sace maka takalmi. Haka abin ya yi tsauri da yawa, ya yi tsauri. An sallama suwa ya gawa kafare ya gawa. Bai kamata ka ɗauki kalma addu'a mai tsari ba, ko Allah ya tsina masa. Me ya maka? Wallahi wani tela ne, Allah ya tsine masa. Me ya maka? Ka bashi yadi 5, sai ka ga yadi 4, ɗinkin yadi 4 ya maka, ragowar kuma ya ɗinka wa ɗansa. Kace ina ragowar? Ya ce babu. Alga misali. To haka wannan babu daɗi. Kamar mutum ya so awara, yadda masu awara suke yanzu, daga ji ka san ba awara bace, wani abu ne mai kama da awara aka haɗa shi, kuma a sayar maka da tsada, sai kai tsinuwa. To ba a san wannan yawan tsinuwa. Shi musulmi ɗan uwanka, akwai ta'amulin da ake so kai masa ko da cuce ka. Shi shari'a ta baka dama idan aka maka uquba, karama. Wa in aqabtum fa aqibu mithla ma uqibtum bi wala in sabartum fa khairul sabirin. Wasbir wa ma sabruka. Mutum ya haƙuri akan abubuwa, kada ya kasance kullum retaliation, retaliation, ramukon gayya, ramukon gayya, fushi, an taɓa ni sai na rama, an zage ni sai na rama, an ci mutunci sai na rama. Mutum ba da haƙuri kenan. Ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu. Saboda daga imani, asbiru wa sabiru, ku yi haƙuri, ku ƙara haƙuri akan halin da kuke ciki. Mutum ya haƙuri akan rayuwa. Mece ce rayuwar ne? Duk mutum ya kai tsanani, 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 wata ran babu shi. Ko wata ran ko kuɗi za a bashi ya rikicin ba zai ba, ba zai ba. To haƙuri shine abin da zai fishe mu. Allah sa mu dace. Saboda ka ya halatta mutum ya addu'a ga wanda ya zalunce shi, amma in yi haƙuri ya fi sauƙi. Allah zai yafe masa, kuma shi ma yana buƙatar Allah ya yafe masa. Mutum in ya zalunce ka, zaka masa addu'a, ka tana kama kai wa Allah laifi. Kullum tuna cikin yawan Allah laifi, muna saba Allah, muna yi Allah abin da baya so, amma yake haƙura. To mutum ma zai iya kama kafa da wannan, ce ya Allah, ga wannan bawan Allah ya cuce ni, kuma ba zan iya ramawa ba, addu'a ce kadai zan yi, Allah ka rama mu, ni kun gashi ina maka laifi, ya Allah na haƙura dan kai, duk abin da ne Allah ka yafe mu. Ka kama kafa da wani aiki na alkhairi, sai ga Allah biya maka buƙata. Ko ya Allah na haƙura dan kai, duk laifin da nake yi da abu ba daidai ba, Allah ka shaida zuwa ga hanya madaidaiciya. Ko ya Allah ni mabukaci ne gare ka, na haƙura dan kai, ka buɗe mu kofin arzikinka da albarka da alkhairi. Allah ka ba mu irin wannan. Fa'ida ta gaba shine sabanin malamai. Kira minti 2. Tayyib. Ta yi na shiga, ba mu dan shiga kaɗan, mu dan wasa ya kaɗan kafin lokaci yi. Malamai sun samu saɓani akan me ake nufi da as-salatu al-wusta. As-salatu al-wusta, sallah wacce take al-fudla, ta fi falala. Za mu ji saɓanin malamai kala-kala. Kamar da na ambata, Abdul Mu'min Ad-Dimyati Al-Misri, mutum Misra, ya tattaro wayannan saɓani guda 19, ya faɗa a cikin littafinsa Kashful Ghita'i an Salatul Wusta. Littafi ne mai kyau, Kashful Ghita an Salatul Wusta. Ya faɗi maganganu guda 11, guda 19. Hafiz bin Hajar ya faɗi maganganu irin wannan ɗaiɗai har guda 20. To me yasa malamai suka kawo saɓani a kai? Da cewa ga hujjoji kala-kala. Yadda muka faɗa, kowanne da hujjarsa da kuma abin da ke gani. Na farko akwai ƙauli akan cewa ita ce sallah asuba. To suna ganin sallah asuba ita ce sallah ta tsaka-tsaki. Ita ce tsakanin salloli guda biyu da ake yi da dare ko tsakanin salloli guda biyu da ake yi a lokacin yini. Ana sallah guda biyu a cikin dare, magariba da isha. Ana sallah a cikin yini, cikin haske kenan, guda biyu, azhar da al'asar. Sallah asuba ita ce a tsakiya. In ta dace a ce mata salatu alwusta, ta tsaka tsaki. Kuma suka ce sallah asuba ita ce sallar da take baina salat aljahariya ko salat jahariyataini wa salat asiriyataini. Yace sallah tsakanin salloli guda biyu na jahariya wanda ake bayyana karatu, ana bayyana karatu da dare, magariba da isha, kuma sirriyataini ana boyewa a salloli guda biyu, azhar da la'asar.
To wannan insha Allah za mu tsaya nan, sati mai zuwa za mu kawo su gaba ki ɗaya da kuma hujja da kuma wanda za a rajjaha. Zan tsana inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi. Allahu a'lam. طيب، أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.